الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na Alhamis. Yau muna 11 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1445, wanda kuma yake daidai da 21 ga watan uku miladiya ta 2024. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, kuma muna cikin tafsirin suratul Mu'minun, inda muka kwana akan aya ta 13. Za mu ci gaba insha Allah. Gabanin nan akwai tambaya biyu. Wannan yana cewa bayan gaisuwa irin ta addinin musulunci, malam, ina neman ƙarin bayani game da addu'a da aka yi ga sojojin da suka mutu waɗanda ba musulmi ba, cewa Allah ya dubi bayan. Me ya ruɗa ka ba? Kada Allah ya dubi iyalinsu, kai taimaka wa iyalinsu ko me? Ko laifi ne Allah ya taimaki iyalin? Ana masa addu'a Allah ya taimake shi, yana cikin wahala Allah ya bane. Kuma in ka ce Allah ya dubi bayansu, ka san da wani irin duba ma Allah zai yi, ka sani ko duk ma su musulunta ma? Eh, to ban san me zai ruɗa ka ba. Sai wanda yake cewa shin mutum zai iya canza halittar da Allah ya yi kamar namiji da mai da shi mace, ko mace mai da ita namiji? To ban sani ba, kana tambaya ne ya halatta ko bai halatta ba? Ya halatta namiji mai da kansa mace ko mace ta mai da kanta namiji? Hukunci kake tambaya, wannan ina ga abu ne sananne, ko da kamanceceniya musulunci ya hana namiji ya shiga irin ta mata ko mata su shiga irin namiji, bare kuma wani ya canza halittar da Allah ya masa, a je a masa sajiri, a canza masa wasu ƙwayoyin halittarsa yadda zai riƙa al'ada kuma mamata ya fito masa. Wannan canza halittar Allah ne da shaidan ya yi alkawarin sai ya sa wasu su riƙa yi, wala amurannahum fala yughayyirunna khalqallah, sai na sa su su riƙa canza halittar Allah. Da ana nan ana yin shi a duniya, tambadaddu asararru suna yi. Kaga saurayi ya koma an mayar da shi mace, yana ta rangwada, ya lalace a banza, shi ba namijin ba, shi ba macen ba. Ya gama lalacewa a duniya kuma ya je ya haɗu da azabar Allah bai tuba ba. To ana yi, ana yi, suna yi, ya halatta. Kuma wannan abu ne da ina ga kowane musulmi ya san cewa haramun ne. Bismillah malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ثم جعلناه نطفة في قرار مكين.
Nan dawo daga baya ko walaqad khalaqnal insana.
ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين. ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين.
Allah subhanahu wata'ala ce walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin, kuma haƙiƙa mun halicci mutum daga tataccen tabo. Thumma ja'alnahu nutfatan, sannan muka sanya shi ya zanto ɗigon maniyyi fi qararin makin, a wani wuri amintacce. Thumma khalaqna an-nutfata 'alaqatan, sannan muka halicci, sannan muka mayar da wannan ɗigon maniyyi ya zama gudan jini. Fa khalaqna al-'alaqata mudghatan, sannan muka mayar da wannan gudan jini ya zama gudar tsoka. Fa khalaqna al-mudghata idhaman, sannan muka mayar da wannan gudan tsokar ta zama ƙasusuwa. Fa kasawna al-'idhama lahma, sannan muka lulluɓe waɗannan ƙasusuwa da tsokan nama. Thumma ansha'nahu khalqan akhar, sannan muka tashe shi ya zamo wani mutum na daban, wani halitta ta daban. Fatabarakallahu, to albarkatun Allah sun yawaita. Ahsanul khaliqina, mafi gwanintar masu ƙirƙira ko masu halitta. Wani ayar mun fara tafsirin ta ajiya waɗannan ayoyi guda biyu. Ayar farko Allah subhanahu wata'ala ya magana akan halittar ɗan adam na farko, shine annabi Adam alaihi salam, wanda Allah halicce shi daga ƙasa, ya halicce shi daga ƙasa, taɓo ko yunƙu, tataccen yunƙu da Allah subhanahu wata'ala ya ɗauko daga kowane ɓangare na ƙasa, kamar yadda hadisin ƙarshe da muka karanta ya bayyana haka. Kowane irin launi, kowane irin launi na ƙasa, fari da baƙi, fari da ja da baƙi, da kuma wanda take mai tsandauri da wacce take mai laushi da wacce take mai kyau da mara kyau, saboda ‘ya'yan annabi Adam su fito da irin wannan launuka daban-daban. To wannan shine ɗan Adam na farko da Allah ya halitta. Banda shi annabi Isa alayhi salam, shi an halicce shi kawai da kalmar kun fayakun. Thumma qala lahu kun fayakun. Inna mathala Isa inda Allah ka mathali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. To shi ma haka annabi Isa alayhi salam ba da digon mani ya halicce shi ba kamar sauran halittu. To bayan su duka wata halitta da Allah subhanahu wata'ala ta kasance daga wannan tsarin na biyu, thumma ja'alnahu nutfatan, sannan muka sanya shi ya zama ɗigon maniyi fi qararin makin, a wani guri wanda yake amintacce, wato wani guri wanda yake tsararre, amintacce, killatacce, shine mahaifar ya mace, mahaifar mace, wanda a nan ne gurin zaman jariri. Ubangiji subhanahu wata'ala ya sifanta wannan wurin da jariri yake zama ciki, ya tun yana ɗigon mani har ya kai zama cikakken halitta. Allah ya sifanta gurin da cewa tsararre ne, killatacce ne, yana samun kariya ta ko'ina. Allah subhanahu wata'ala ya tashi halittar mahaifa Sai ya yi ta a ƙasan wato cikin ya mace, sannan kuma ya yi ta da makarai masu ƙarfi, makarai masu ƙarfi, sannan kuma aka sanya maɗaurai waɗanda suke ɗaure da wannan mahaifa, suke haɗa ta da marata domin su hana wannan mahaifa reto, sannan kuma su hana mata karkacewa ko faɗuwa, ta yadda abin da zai shiga ciki zai zauna daidai. Saboda waɗannan maɗaurai sun riƙe mahaifar, ba za ta riƙa reto ba, ba za ta karkace ba, ba kuma za ta faɗi ba. Sannan wannan maɗauran lokacin da ciki yake girma su ma suna ƙara tsawo, jiki yana girma suna ƙara tsawo, suna taɓewa. Sannan lokacin da ta haihu kuma za su dawo suna ƙanƙancewa kuma har su dawo kuma yadda take kamar da. Sannan kuma Ubangiji subhanahu wataala ya sanya wannan mahaifar a cikin wani kurmi tsakankanin ƙasusuwan kwankwaso, kuma wurin ya zanto da ruwa, wanda wannan shi yake kare abin da yake cikin mahaifar daga wani duka ko faɗuwa ko wata bangaza da za a yi wa uwar. Saboda haka duk yadda bangazar ta zo, to sai ya samu kariya da wannan ruwan da yake yawo a ciki, ba zai taɓa jaririn ba, ba zai taɓa abin da yake cikin mahaifan ba. Shi kuma yana ta iwansa, yana ta yawansa a ciki da ‘yancinsa ba tare da ya samu takuruwa ba. To sannan kuma Allah subhanahu wata'ala ya sanya wurin ya zanto yana da temperature, wato yanayin zafi daidai da yadda ake buƙata, ba zai yi wa yaron yawa ba kuma zai masa kaɗan ba. To duk wannan zai baka fassarar ma'anar da Allah yake cewa makin, cewa tsararren wuri. Saboda duk wasu matakan tsaro Allah ya ba wurin. Saboda yaro zai gama watanninsa a ciki har lokacin haihuwarsa yayi, yana samun kariya. Alƙur'ani ya sifanta mahaifa da waɗannan sifofin tun lokacin da ba wani ilimin science, ba wani ilimin tashrif, anatomy babu shi da za a ce an yi fiɗa an gaggano abubuwa da amma gashi Alƙur'ani yana gaya maka ga yadda mahaifa take, wanda zai nuna maka abin da Alƙur'ani ya yi bayaninsa sama da shekara 1400. Daga baya kuma wasu suka zo suka gano kuma suke ta tutiya da wannan. Alƙur'ani tuni shi ya riga ya faɗi wannan description ɗin, ya ce mahaifa wani guri take kawwamamme, tsararre, killatacce, ba tare da ɗan adam ya yi bincike ya gano haka ba, amma Alƙur'ani ya ba da wannan labarin. To haka wannan yana daga cikin al'ijazul ilmi da har kullun ƙara bayyana yake. Wasu abubuwan bincike na science ko na sararin samaniya ko na ƙarƙashin ƙasa ko na duwatsu zai yi nisa akan wata nazariya, ana ganin abu kaza kaza ne, sai kuma an yi nisa ana yarda da wannan, sai kuma a gano ashe ma duk ba daidai ba ne. Amma shi Alƙur'ani yana nan, duk ƙarshe duk inda aka je aka dawo sai a samu cewa nazariya abin da Alƙur'ani ya faɗa shine gaskiya. Da ko da ana tafiya saɓanin wannan, daga ƙarshe ana iya zuwa a gano cewa ashe wannan tunanin da ake ba haka ba ne, shi kuma Alƙur'ani tuni ya bayyana wannan. Shi yasa Allah ce alam nakhluqukum min ma'in mahin faj'alnahu fi qararin makin. Ashe ba mu halicce ku ba daga ruwa wulaƙantacce, sannan muka sanya shi fi qararin a wani mazauni makin wanda yake amintacce. Sannan Allah ce thumma khalaqna an-nutfata 'alaqatan, khalaqna bi ma'ana sayyarna, sannan muka mayar da wannan nutfa din, wannan digon maniyin sai koma gudan jini, sai koma gudan jini wanda zai zama a liƙe da ita mahaifar. Fa khalaqna al'alaqata mudghatan, Sannan wannan gudan jinin kuma muka mayar da shi ya zama gudan tsoka. Al-mudgha ta ce gudar tsokar da zaka iya sawa kai loma da ita, ita ce mudgha. Wato tsoka ce amma bata fi loma ɗaya ba. To haka zai koma bayan da yana jini, sai kuma ya koma ya zama tsoka, tsokar da bata fi a yi loma da ita ba. Amma kuma zai zama ba shi da wani zane, ba shi da wasu alamomi da suke bayyana taswirar ɗan adam a ciki, kawai tsokar ce ita kaɗai. Sannan fa khalaqna al-mudghata, fa khalaqna al-'alaqata mudghatan, fa khalaqna al-mudghata idaman. Sannan muka mayar da wannan mudgha, wato wannan tsoka, ta koma ƙasusuwa. Wannan shine abin da muka karanta a farkon suratul hajji. Ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al-ba'th fa inna khalaqnakum min turabin thumma min nutfatin thumma min 'alaqatin thumma min mudghatin mukhallaqatin wa ghayri mukhallaqa. Allah ce in kuna shakkar tashin ku bayan mutuwa, to ku tuna mu muka halicce ku daga ƙasa, domin wannan shine asalin halittar kakanku Annabi Adam. Sannan kuma min nutfatin, sauran mutane muka halicce su daga digon maniyi, thumma min alaqatin, sannan kuma daga abin nan gudan jini, thumma min mudghatin, sannan daga tsoka, mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqa, da wacce take cika da wadda kuma ba ta cika, da wadda za ta cika har a kai ga fitar da halittar shi abin da yake ciki, ko kuma wadda ba za ta cika ba a yi barinta. Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ya zo cikin sahihaini, hadisin Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna ahadakum la yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman thumma yakunu 'alaqatan mithla dhalika thumma yakunu mudghatan mithla dhalika, har zuwa ƙarshen hadisi. Ana tattara halittar ɗayanku a cikin mahaifiyarsa kwana 40, sannan ya zama gudan jini, sannan ya zama gudar tsoka, misla zalika, kwatankwacin haka. Wani hadisi kamar da muka gani, kuma mun taɓa yin bayaninsa a wancan lokacin da muka yi tafsirin suratul hajji, cewa a zahirinsa kamar da yawa daga cikin shurrahu masu sharhin hadisi suka tafi a kan shi ne, zahirinsa yana nuna cewa ana kai ga halittar yaro, wato jariri ya zama ya cika halittarsa kwana 120, cikin kwana 100, kwana 120, wata 4. Shi ne abinda zahirin hadisin aka fahimta. Amma akwai hadisin a cikin sahih Muslim, hadisin Huzaifa ibnu Asid al-Ghifari a cikin sahih Muslim, wanda shi ne zai yake fassara hadisin Abdullahi dan Mas'ud. Yana cewa idza marra bin nutfati 42 layla ba'atha Allahu ilaiha malakan fasawwaraha wa khalaqa sam'aha wa basaraha wa jildaha wa lahmaha wa idamaha. Annabi ya ce idan ɗigon maniyyi ya kai kwana 42 a cikin mahaifa, sai Allah ya aiko masa mala'ika. Mala'ikan nan zai suranta wannan ɗigon maniyyi bayan ya bi waɗancan marhaloli da aka ambata, yana ɗigon maniyyi ya zama jini, ya zama tsoka, ya zama ƙashi, a rufe ƙashin da nama. To a lokacin za a suranta shi, a fitar masa da jinsa da ganinsa da fatarsa da tsokar jikinsa da ƙashinsa. Sannan ya ce ya Rab, a zakarun am untha, namiji ake buƙatarsa ko kuma mace? Fa yaqdi rabbuka ma sha'a, ubangijin kai hukunta abin da ya ga dama, ce namiji ko ya ce mace. Wa yaktubu al-malaku, sannan mala'ikan ya rubuta. Thumma yaqulu, sannan mala'ika ya ce ya Rab, ajaluhu, to kwana nawa zai yi ko shekara nawa zai yi a duniya? Fa yaqulu rabbuka ma sha, nan ma Allah ya gaya masa abin da ya ga dama. Wa yaktubu al-malak, mala'ikan ya rubuta. Thumma yaqulu, sannan sai mala'ikan ya ce ya Rab, rizquhu, arzikinsa fa, abincinsa.
Da me da me zai ci har ya koma ga Allah, me da me zai mallaka har zuwa mutuwarsa. Fa yaqdi rabbuka ma sha, nan ma ubangijin kai hukunta abin da ya ga dama. Wa yaktubu al-malak, mala'ikan ya rubuta. Thumma yakhruju al-malaku bis-sahifati fi yadihi, sannan mala'ikan nan ya fita da takaddan nan da wannan bayanan da suke naka ne, profile ɗinka ne duka a hannun wannan mala'ika. Fala yazidu ala ma umira wala yanqus, ba zai ƙara ba akan wannan umarni da aka bashi kuma ba zai rage ba. Saboda kowa yana da profile ɗinsa a gurin Allah subhanahu wataala a hannun waɗannan mala'iku, da dukkan abin da zai gudanar ko zai aiwatar ko zai samu ko zai yi ko shekarun da zai yi a duniya. To abin da za mu kula a wannan hadisi cewa ya yi kwana 42, dare 42 shine kwana 42. Kwana 42 shine sati shida. Sati shida, maimakon wata huɗu. Kuma daga baya waɗanda suke bayan ilmin tashrih, bayan an samu ilimin anatomy, an gane cewa yaro baya wuce, ana fara halittarsa daga sati shida ne, daga kwana 42. Da tuni wannan hadisin ya bayyana haka. To da yawa daga cikin malamai su suka fi ɗaukan zahirin hadisin Abdullahi dan Mas'ud maimakon wannan hadisi. Amma wannan hadisin na Huzaifa ibn Asid shine yake fassara wancan mislu zalika mislu zalika, ba yana nufin cewa yana nufin halittar tasa, ba yana nufin kwanakin ba, yana nufin halittarsa a cikin waɗannan kwanaki 40 ɗin duk zai zama zai biyo waɗannan matakan ne duka. Zai biyo matakan nutfa, alaka, mudgha da a cikin waɗannan kwanaki 40. Ba wai kwana 40 zai yana mani ba, kwana 40 yana alaka, ya kwana 40 yana mudgha, ba haka ba ne. A cikin kwana 40 ɗin duk waɗannan matakan guda huɗu za su kasance. Wannan shine zahirin hadisin Abdullahi Hudhaifa ibn al-Yaman, afwan, ibn Asir al-Ghifari, kuma shine zahirin hadisin Jabir dan Abdullahi wanda yana cikin Musnad Imam Ahmad. Shi ba abin da ya kawo kenan. To waɗannan su za su fassara maka hadisin Ibn Mas'ud. Saboda haka wannan mislu zalika ba yana nufin kwanakin ba ne, yana nufin halittar ne. An gane, ba mislu zalika yana nufin 40 40 40 har sau uku ba. A yana nufin ita halittar kwatankwacin waccan kwatankwacin wannan a cikin duk kwana 40 ne abin zai kasance. To da yawa daga cikin mushurrahu sun tafi akan zahirin hadisin, shi yasa a wajen maganar bari, wajen maganar macen da za ta yi bari, suke cewa idan ya kai wannan adadin, ya je wata uku, to ya kai lokacin da aka sauranta shi, to lokacin za ta iya, za ta yi, in abin nan, za ta yi, za ta ɗauki kanta mai jinin biki in ta yi bari. In ta yi bari za ta ɗauki kanta mai jinin biki, saboda ya kai matakin mutum. Saboda fassarar da suka yi ma shi hadisin Abdullahi dan Mas'ud. In kuma mace ce mijinta ya rasu, tana da ciki bai kai wannan watannin ba, sai ta yi bari ba ta fita daga takaba, nuna ba haihuwa ba ce. Duk an gina shi ne akan wancan lissafi. Amma muka fahimci cewa wancan lissafi a bisa doron hadisin abin nan Huzaifa kwana 42 ne, shine sati shida. To abin mamaki, Ibn Zamlakani wani malami ne tun a zamanin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ƙarni na 8, a cikin littafinsa Al-Burhanul Kashif li Ijaz al-Qur'an, shi da ya tashi sai ya ɗau hadisin Huzaifa ibn Asid, sai ya ce kwana abin nan 42 ɗin nan shine daidai. Ya ce kuma wannan shine ya fi tafiya da zahirin Al-Qur'ani. Duk da a lokacinsa waɗannan abubuwan duk ba su bayyana ba, amma Allah subhanahu wataala ya bashi wannan. An kawo Ibn Hajar ya kawo maganarsa a cikin Fathul Bari, amma kuma sai ya wance kalar da ita, cewa ba daidai ya faɗa ba. Ko daga baya sai ta bayyana ɗin shine daidai. Yana na a cikin littafinsa Mai suna Al-Burhan Al-Kashif li-Ijaz al-Qur'an, shafi 275. Allah ce fa khalaqna al-alaqata mudghatan, sannan muka mayar da gudan jini ya zama tsoka, ya zama tsoka, wanda tsokan nan kuma aka fitar da duka tasawirin ɗan adam a ciki, aka fitar da wato kansa, hannayensa, ƙafafuwansa. Sannan faka saunar izama lahma, ko fa khalaqna alaqata mudghatan wa khalaqna al-mudghata izaman. Muka halicci, wato muka mayar da wannan mudgha ta koma kasusuwa, inda duk kuma aka fitar da skeletonsa, kwarangwar ɗinsa, aka fitar da hannayensa da kansa da komai. A nan idan muka kula za mu ga al'izam an kawo shi da jam'i, an kawo shi da jam'i, ƙasusuwa, ba ce ƙashi ba. Sauran duk ana faɗar tsoka, jini, amma na sai aka ce ƙasusuwa, saboda ƙasusuwan mutum mabambanta ne. Ƙashinsa na ɗan yatsa ba daidai ke da ƙashinsa na ƙaurinsa ba, ba daidai ke da kuma ƙashinsa na haƙarƙarinsa ba. Saboda haka ƙasusuwan daban-daban ne. Saboda haka sai aka bambanta wajen faɗar lafazin, sinin sai zo da jam'i, saboda nuna maka cewa ƙasusuwa ba iri ɗaya ba ne, amma tsoka duk tsoka ce. Amma shi ƙasusuwa akwai babban ƙashi, akwai kuma ƙananan ƙasusuwa. Shi yasa aka ce aka mayar da shi ƙasusuwa, kuma kowane ƙashi aka sa shi a gurbinsa, kowane ƙashi aka sa shi a gurbinsa, wato ya zama gaɓoɓi ne, kowace gaɓa kuma ta dace da inda aka sa ta. Ba wata gaɓar da bata daidai da gurinta ba, inda za a cire ta a sa wanda ba irin ta ba kuma ba zai abin ba zai yiwu ba. A cire inda ƙafa take a mai a kawo hannu wurin, a cire hannu a maida inda ƙafa take, kana ga zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Ko ƙashin abin nan sangalalin hannunka a mai da shi ƙirji, ba zai yiwu ba. To saboda haka kowane gaba kuma Allah subhanahu wataala ya sanya mata wazifar aikin da ya dace da ita shine za ta yi. In ka ɗauki wani aikin da ba nata ba za ta iya yi ba. Yanzu abin da hannunka zai maka ƙafa ka ba ta yi maka ba, abin da ƙafa za ta yi maka hannunka ba zai maka ba. Kowanne da aikinsa, kuma aikin da shi ya dace, da shi ya dace. Duk da gashi a ƙafa tana da nau'in ƙarfi da za ta ɗauki nauyinka da waye da waye, amma ba za ta ɗauki abin da hannu kuma zai ɗaga ba mai nauyi. To suna cewa, kamar da na karanta cewa ɗan adam, duk ɗan adam tsawonsa ɗani, abin an san ɗani ko? Ya ɗani yake? Za ka nuna min ɗani ya yake? A ba haka yake. Wanne yatsa? Da wanne? A da wanne da wanne? A ba shi ba da ɗani. Shibir shine wannan ƙaramin ɗan yatsa da wannan. Wannan shine ɗani. Da ƙaramin ɗan yatsa da babba. Wannan shine ɗani, ba wannan ba, ba wannan ba, wannan. Yawanci muna sa wannan ne, ko dai ya fi tsawo saboda amma shibir a wajen Laraba da wannan da wannan shine shibir. To sun ce duk ɗan adam inda zai auna kansa da shibir ɗinsa da ɗaninsa shi zai ga 8 ne tsawonsa. Da ɗaninsa ba na abokinka ba. Na abokinka zai zama zankalele ne ko ɗan gaje. In ka auna da ɗaninka za ka zama 8. In ka ɗaga hannu za ka kai 10 da ɗaninka. In ka miƙe hannunka haka gaba kenan ko? To za ga tsawonka da tsayinka haka duk ɗaya ne. To duka haka Ubangiji subhanahu wataala ya jera gaɓoɓin ɗan adam. In ka je gida ka ɗan gwaggwada ka gani. Amma ba wani zai auna ka ba. In wani auna ka yana iya wucewa ko ya kasa.
Kai da ɗaninka, ka samu kyalle sai ka auna ɗanin naka, sai ka kuma auna tsawonka, sai ka auna faɗinka. Sannan Allah ce thumma ansha'nahu khalqan akhar, sannan muka tashe shi ko muka samar da shi wani halitta kuma daban, wato muka busa masa rai sai ya dawo ya zama halitta mai rai, ya zama basharan sawiya, daidaitan mutum, ya zama mutum wanda yake madaidaici mai kyakkyawar kira. Zamakhshari yake cewa ka duba daga lokacin da Allah ce summa ansha'nahu khalqan akhar, duba da farkon yadda ya faro shi, ya faro nutfa, daga nutfa yana wani ma'un mahin, wulaƙantaccen ruwa, da kuma yadda yanzu ya zama mutum cikakke mai fasali mai daraja. Duba tazarar da take tsakaninsu, tazarar da farkon yadda ya fara da kuma yadda ya take, tazara ce ba ƙanƙanuwa ba. Ɗan adam duk bai san sanda ya bi waɗannan marahil ba, matakan ba, duk bai sani ba. Shi dai ya tsinci kansa a rayuwa, ya yi hankali, ya yi wayo, kuma sai ya shiga yi wa Allah tsigiranci. Bai san matakan da ya biyo ba kafin Allah ya kawo shi wannan matsayin. Bai san da jama'at ba ne, wani daskararren abu ne, Allah ya mai da shi wani abu mai rai, ya mai da shi wani abu mai magana, da baya magana, ya mai da shi mai ji, da baya ji, ya mai da shi mai gani, da baya gani. Waja'alnahu sami'an basira. Allah ya halicce shi min nutfatin amshajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira. Baya ji ya sa masa ji, baya gani ya sa masa gani, baya fahimta ya sa masa fahimta, baya tunani ya sa masa tunani. Wallahu akhrajakum min butun ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Bai san komai ba. Waja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'idata la'allakum tashkurun. Daga Allah ya sa muku ji da gani da fahimta dan ku gode wa Allah. Gawa maimakon ɗan adam ya tuna yadda ba asalinsa yake, sai ya dawo yana yi wa Allah rashin kunya. Ce wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqa qala man yuhyi al-idhama wa hiya ramim qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra wa huwa bi kulli khalqin alim. Wai Allah yake bugawa misali, amma ya manta halittarsa. Allah zai iya kaza, man yuhyi al-'izama wa hiya ramim, ya za a yi, waye zai iya tayar da waɗannan ƙasusuwa bayan sun ritattake sun zama ƙasa, kuma a zo a ce wai daga baya za su dawo su koma mutum. Allah ce ya manta halittarsa, ya manta yaya ya zama da mutum shi. Shi da ma'in mahin ne, wula ne, ruwa ne kaskantacce, amma Allah ya mai da shi mutum ɗin. To shi ne Allah ya ba shi ansa, ya ce wanda ya yi ka da a farko da babu kai, shi ne zai kuma yinka bayan ka tafi. Qul yuhyi alladhi ansha'a awwala marra wa huwa bi kulli khalqin alim. Wanda ya halitta babu shakka yana da cikakken ilimi. Wanda yake da cikakken ilimi kuma ba maganar ka ce wai ga wani abu ya shige masa duhu, kai za ka ƙare shi da shi. To shi yasa Allah ƙarshe ce fatabarakallahu, albarkatun Allah sun yawaita, sun yawaita, ahsanul khaliqina, wanda yake mafi gwanintar masu halitta, mafi gwanintar masu halitta. Wanda zai yi wata ƙira, wata sassaƙa, wani tasawira, wani menene, to ba zai kai ta Allah ba, ba zai iya irin na Allah ba. Ubangiji subhanahu wata'ala shine wanda yake kaddara komai inda ya dace, yake yin sa yadda ya dace, yake dora shi a inda ya dace. Anan alkhaliqina an sifanta masu yin abu, su kirkiro abu ko su kera abu, an sifanta abin da suke da alkhalq.
Kamar da Allah subhanahu wataala ya ce wa idh takhluqu min at-tayr min at-tin ka hay'ati at-tayr fatanfukhu fihi fatakunu tayran bi idhnillah. Kaga takhluqu, Allah ya shingina masa halitta, amma samarwa daga babu sai Allah. Ba wanda zai samar da abin da babu shi. Duk wani mai kere-kere, mai sassaƙe-sassaƙe, mai haɗe-haɗe, wasu abubuwa ne wanda daman Allah ya yi su, zai ɗauka ya harhaɗa sannan ya yi nashi. Amma ba ya kawo abin da babu shi ba, shi ya ƙirƙiro shi daga babu, babu wanda sai Allah. To kaga ashe alkhaliqu da gasken gaske shine Allah, khaliqu kulli shay, mahaliccin komai, la ilaha illa huwa fa'budu. Shi kadai ne abin bauta, don haka ku bauta masa. Don haka Ubangiji subhanahu wataala shi kadai ya taƙaita da zama mahalicci mai samarwa daga babu. Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda yake cikin Sahih Muslim, hadisin Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu, cikin sallarsa idan yayi sujjada yakan ce Allahumma laka sajadtu wa bika amantu wa laka aslamtu, sajada wajhi lilladhi khalaqahu wa sawwarahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu, tabarakallahu ahsanul khaliqin. Haka manzo sallallahu alaihi wasallam ke faɗa a sujjada inda yake sallar dare, ce Allahumma laka sajadtu, ya Allah gare ka ne sujjada, wa bika amantu, da kai na yi imani, wa laka aslamtu, gare ka na miƙa wuya. Sajada wajhi, fuskata ta yi sujjada, lillazi khalaqahu, ga wanda ya halicce ta, wa sawwarahu, ya suranta ta, wa shaqqa sam'ahu wa basarahu, ya tsaga mata jinta da ganinta, tabarakallahu ahsanul khaliqin. Albarkatun Allah sun yawaita, wanda shine mafi gwanintar masu kirkira. Sannan sai Allah ce thumma innakum ba'da dhalika lamayitun.
ثم إنكم بعد ذلك لميتون، ثم إنكم يوم القيامة تبعثون.
Allah ya ce thumma innakum ba'da dhalika lamayitun, sannan kuma lalle tabbas ku za ku mutu bayan haka. Thumma innakum yawmal qiyamati tub'athun, sannan kuma lalle ranar alkiyama za a tashi. Wato Allah subhanahu wata'ala ke tuna wa ɗan adam bayan ya gaya masa halittarsa daga babu ya samar da shi, to ya sani zai mutu kuma. Tafiya za ta yi tafiya, amma zai kuma komawa zuwa ga inda ya fito. Za ku mutu, kullu nafsin za'iqatul maut, duk wani rai mai mutuwa ne. Wato za ku koma ƙasa kamar yadda asalin ku ƙasa ce. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Yace minha khalaqnakum, daga ita ƙasar muka halicce ku, wa fiha nu'idukum, can za mu mayar da ku, wa minha nukhrijukum, daga nan kuma za mu fito da ku a wani karan na daban. Saboda haka asalinka ƙasar ce, kuma ƙarshe ƙasar za ka koma. Saboda haka duk ka gama abinda duk za ka yi a rayuwarka, ƙarshe dai za ka koma can. Dan Allah subhanahu wataala ya tuna wa ɗan adam kada wannan rayuwar ta sa ya shagalta, ya manta da cewa ga daga inda yake kuma ga daga inda zai koma. Ubangiji subhanahu wataala ya ce thumma innakum ba'da zalika lamayitun. Zalika aka kawo ismul ishara lil ba'id. Zalika, kalmar zalika tana nuna abin da yake nesa a nuna maka shi. A larabci ana nuna abin da yake nesa da zalika, abin da yake kusa da haza. Aka ce ba'da zalika, wato wannan matsayin da ka samu babba, ka zama wani abu, ka zama cikakken mutum a cikin mutanen ma, watakila ka zama babban mai sarauta, babban mai mulki, babban attajiri, babban malami, duk irin yadda ka yi nisa, lamayyituna, za ku dawo ku mutu. Sauraka zalika ishara ce zuwa ga wannan kamala da kuke ji kun samu da kauce wancan matsayi na nutfa, alaqa, mudgha, har ka kai wannan matsayi na khalqan akhar, shine zalika din. To.
To ka sani lamayituna, zaka dawo kuma ka mutu, ma'ana zaka dawo kuma asalinka. Thumma innakum yawmal qiyamati tub'athun, sannan kuma ranar alqiyama za a tashe ku, sannan kuma lalle ranar alqiyama za a tashe ku, za a yi muku sakayya. Wato Ubangiji subhanahu wata'ala yake gaya, yana nuna mana cewa wannan halitta da Allah ya yi cikin wannan tsarin, cikin wannan mu'jizar, cikin wannan cikakkiyar ƙudurar, ba a banza yake yin ta ba, bai yi ta a banza ba da za ta tafi a banza kamar wasan yara da yaro zai zauna a kan ƙasa ko yashi ya gina gida, kuma a jima ya sa ƙafa ya rurrusa a masa ya tashi ya tafi sa. Me yasa ya gina? Me yasa ya rushe? Ba ansa. To Allah ba haka yake ba. Afa hasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'un. Kuna tsammanin haka kawai wasa ne yasa muka yi ku? Haka kawai Allah ya yi ku, kuma ba za ku koma ba? Shikenan in ka zo duniya, duniyar nan gurin jarraba ce. Khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum. Allah ya yi duniya dan ya jarrabe ku. Allah ma ala al-ardi zinatan laha linabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ya yi dan ya jarraba ku, kuma a gama yin jarraba ba za a fitar da result ba, ba sakamako, shikenan kowa kama gabansa, an yi wahalar banza. Kai ina, Allah ba haka yake ba, ba za ta yi ba. Duk wannan abin da ake yi cikin jaraba ake, ɗakin jaraba muke. Duk wannan abin da muke kai ko mu ɗinmu, tafiyar ka kasuwa, dawowar ka gida, tafiyar ka gurin aiki, dawowar ka gurin aiki, safara, menene, bacci, duk cikin jaraba kake. Aka gama jarabawar, to kuma za a fitar da result. Aka fitar da result kuma babu wani receipting ka ce za ka zuwa ka kuma zama a sake maka wata, an yi an gama, ba kari over. To shine Allah yake gaya maka bayan ya gama gaya maka halittarka, ya yi ka, to fa ba a banza yi ka ba. A yahsabu al-insan an yutraka suda, alam yakun nutfatan min maniyyin yumna, thumma kana 'alaqatan fa khalaqa fa sawwa wa ja'ala minhu zawjayn adh-dhakara wal unsa, alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya al-mauta. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa a yahsabu al-insanu an yutraka suda, wai ɗan adam zatansa a ƙyale shi haka kawai, a ƙyale shi sakaka. Alam yakun nutfatan min mani yumna, da ba ɗigon mani ba ne da ake zubawa a mahaifa. Thumma kana alaqatan fa khalaqa fa sawwa, sannan kuma ya zama jini, gudan jini, aka halicce shi, aka daidaita halittarsa. Faja'ala minhu zawjayn adh-dhakara wal unsa, Allah ya sanya shi dangi biyu, kala biyu, namiji da mace. Alaysa zalika biqadirin ala an yuhyiya al-mauta, yanzu wanda yayi wannan ba zai iya tayar da matattu ba? Shikenan sai halittar ku in kun mutu shikenan kun mutu. Kai da kuke cewa ne illa hayatuna dunya na mutu wa nahya, rayuwa ce kawai mu rayu mu mutu, wato mu mutu ƴaƴan mu su taso su ma su mutu su ma ƴaƴan su taso, shikenan haka za a yi ta tafiya. Allah ya ce sam ba haka ba ne. Mu sani cewa waɗannan halitta da Allah ya mana ni'ima ce, ni'ima ce ya samar da kai daga babu, ya wadata ka da waɗannan abubuwa na halitta da ya maka. Duk abubuwan da ya sa maka, wani guzuri ne ya baka, wata goma shi ne ya maka, wata wadatawa ce maka, don ka gode masa, don ka gode masa. Don haka in ka gode masa ka samu kyakkyawan sakamako, in ka ƙi gode masa ka ga mummunan sakamako. Amma dai dan wannan yayi, kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyaakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un. Haka duk inda Allah subhanahu wataala yayi mana maganar halittar mu daga babu, sai kaga kuma an yi maganar cewa fa zaka koma, dan ka sani cewa ba wannan ba ita ce gaya ba, ba shine ƙarshe ba. Kakka ɗauka iya nan rayuwar take. Saboda haka rayuwarka gaba ɗaya abin da zaka ke sai dai ka gina duniyar ka, baka tunanin koma makomarka, wanda kuma can ne asalinka, can zaka koma inda ka fito. Amma ba za ka gina can ɗin ba, sai nan ɗin kake ta fafutukar ginawa, kana ta rashin mutunci. Ƙarshe ka je can ka ga fayo sai tsiya da mutum ya gina. Allah ya kiyashe. A nan Ubangiji subhanahu wata'ala Ya faɗi rayuwa ɗan adam da fitowarsa da kuma mutuwarsa, daga mutuwarsa sai kuma tashinsa. Thumma innakum ba'da dhalika lamayyitun thumma innakum yawmal qiyamati tub'athun. Daga mutuwa sai aka faɗi tashi. Wannan ba shi yake nuna babu rayuwar kabari ba, akwai wata rayuwa a tsakiya tsakanin waccan ta farko da Allah ya yi maka, ta ce ta duniya, da kuma ta ƙarshe ita ce ta lahira. Akwai kuma rayuwar barzakh wadda ita ce a tsakankanin rayuwar kabari kenan, bayan mutum ya mutu kafin tashin alkiyama. Wani zai iya cewa ita fa mutuwa ai kowa ya san da ita, ba wanda yake ƙaryata ta. Kowa ya san ana mutuwa, tunda kowa ya ga yana mutuwa, ya ga mutuwa, wani nashi ya mutu, ma wani nashi bai mutu ba, ya ga wanda wasu nasu ya mutu. Saboda haka abu ne wanda yake ba wanda yake jayayya akan mutuwa, wanda za a ce yana buƙatar sai an kafa masa hujjoji cewa ana mutuwa. Kowa ya san wannan maqtu'un bihi ne. Amma tashin bayan mutuwa, wannan akwai da yawa waɗanda suka ƙaryata, ba su yarda za a tashi ba bayan mutuwa. Wanda Alƙur'ani yake magana da su, su ne kafirai mushrikai a wancan lokacin, ai ba su yarda ba. Sun yarda suna mutuwa, amma bayan sun mutu a tashe su, suna ganin ba zai yiwu ba. Amma mu duba Alƙur'ani da ya tashi maganar mutuwa ɗin, sai ya ƙarfafe ta da ababen ƙarfafa biyu, mu'akkidat guda biyu. Thumma innakum ba'da dhalika lamayituna. Ga inna ta ƙarfafa zance ce, ga lamun la mayyituna shi ma ƙarfafa zance ne. Aha, to ina daga nan so biyu ne? Kai kaɗai ne? Aha. Za ka shiga musulunci ne? Kai ka sa kanka ko ne turo ka ce ka zo ka musulunta?
A'a, ni na sa kaina.
Ba tilasta ka aka yi ba, ba matsa maka aka yi ba.
Babu.
Da zaɓin kanka kake so ka musulunta.
Haka.
To zan faɗi abin da in na faɗa ka faɗa ka zama musulmi.
To.
Ka ce ashhadu.
Ashhadu.
An la ilaha.
Allah ilaha.
Illallah.
Illallah.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna Muhammadan.
Anna Muhammadin.
Rasulullahi.
Rasulullahi.
Shikenan. Ka zama musulmi daga yanzu. Abinda ka ce, ka ce ka yarda cewa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai, shi ake bautawa. Ka yarda da haka ko?
Eh.
Kuma ka ce ka yarda Annabi Muhammadu manzon Allah ne, ka yarda da wannan ko?
Haka ne, sallallahu
To wannan shine ya shigar da kai musulunci. Daga yanzu kai musulmi ne kamar kowane musulmi.
Haka.
Ba wanda zai fika a cikin musulunci sai wanda ya fika tsoron Allah.
Haka.
Duk wanda ka fi tsoron Allah ko da a cikin musuluncin aka haife shi, ka fi shi a gurin Allah. Saboda haka shi musulunci baya bambance na farko da na sai da tsoron Allah. A ya sunanka?
David.
David. To wanda suna kake so?
Yusuf.
Yusuf. So saboda haka daga sunanka Yusuf, kuma za ka je ka yi wanka, ka kame bakinka har zuwa lokacin da za a yi buɗe baki, ka zo kuma a yi sallah da kai. Daga yanzu ka samu wanda zai riƙa koyar da kai yadda za ka yi addini, yadda za ka karanta Ƙur'ani, Fatiha da ƙananan surori, da yadda za ka yi sallah da tsarki da sauransu. Allah ya baka sabati. Muna magana akan yadda Allah subhanahu wataala ya ƙarfafa batun mutuwa da adatu tawkil guda biyu. Thumma innakum, lalle ku, ba'da zalika, bayan haka, lamayyituna, tabbas masu mutuwa ne. Lalle ku tabbas masu mutuwa ne.
A ƙa'idar larabci akan ƙarfafa zance idan wanda ake magana da shi yana inkari, akan ƙarfafe shi da ababen ƙarfafa biyu ko sama da haka. In kuma shakka yake, ta baba yake, akan ƙarfafa maganar da abin ƙarfafa ɗaya. In yana inkari bai yadda ba, to sai a ƙarfafa masa zancen da ababen ƙarfafa sama da ɗaya. A wannan jumlan ma salatu mu'akkidat ne muke da su, ba biyu ba. Na ma rage da na ce biyu, uku ne. Na farko inna, na biyu lamun, na uku jumla ce ismiya. Jumla ismiya ta fi jumla fi'iliya ƙarfi, saboda ita tana nuna thubut, tana nuna tabbatar abu. To Allah yana maganar mutuwa sai ya ƙarfafi zancen, kai ka ce mutanen da yake magana da su ba su yadda za a mutu ba, sai ya ƙarfafa musu zancen da abubuwan ƙarfafa guda uku: inna, lamun, sannan jumla ismiya. Amma batun alkiyama kuma, wanda shi ne ma suke ƙaryatawar, ba su yarda da shi ba, suke tababa, suke ganin ba hujjar da take nuna za a tashi, sai ya ƙarfafe shi da abin ƙarfafa ɗaya. Thumma innakum yawmal qiyamati, sai ce tub'asu, ba ce la tub'athuna ba, ba ce la mab'uthuna ba. Jumla ce fi'iliya, sannan kuma aka kawo inna kawai, ba a kawo lamun ta ƙarfafawa ba. Wanda idan a tsari na ne ko kai mutane muke tsara magana, sai mu ce na farko ya kamata a bar shi ba wani ƙarfafawa, tunda kowa ya san da mutuwa. Na uku, na biyun, magana tashi ɗin nan ita ya kamata a ƙarfafe ta, saboda nan ne wasu suke tabawa. Amma sai Allah ya akasi, sai ce innakum thumma innakum ba'da zalika lamayituna. Sannan da ya zo magana tashi alƙiyama sai ce thumma innakum yawmal qiyamati tub'athuna. To me ya jawo haka? Abin da yake nan an sa abin da malami suke cewa a tambihi ne ga ɗan adam da Allah subhanahu wataala ya faɗi halittarsa da komai da komai, kada ya gafala, kada ya gafala ya manta da mutuwa har ya zama kamar ma bai yadda akwai ta ba, saboda yadda duniyar za ta rufe masa ido, ƙyale-ƙyalenta zai ɗauke masa ido, al'amuran rayuwarsa za su shige gabansa, har ma ya yi kamar ma bai yadda ana mutuwa ba. To shi ne Allah sai ya dawo da hankalinsa ta hanyar ƙarfafa masa maganar mutuwa da abu uku, cewa akwai fa mutuwa tabbas fa tana nan fa, kakka gafala, cewa ƙarshe dai za ka koma inda ka fito. Saboda ka ƙara jaddada wa ɗan adam ne muhimmancin kada rayuwa ta ɗauke masa hankali har ya manta da maganar mutuwa, wanda shi ne abin da yanzu yake faruwa ga ɗan adam. Ɗan adam in yana wasu abubuwan sai ka kai da kanka sai ka ce kamar ba zai mutu ba, ko kamar bai yarda zai mutu ba, saboda wasu abubuwan da yake yi za ka yi mamaki a ce mutumin da ya yarda akwai mutuwa ba, akwai mutuwa gaba, zai riƙa yin su. Za ka ga wanda wasu ake hankoran satar kuɗin al'umma misali, a saci biliyoyi biliyoyi, abinda ba shi kansa in aje masa akai aka ce ka yi ƙirga su, ka yi ta lissafin su, ba zai iya ba. In ajewa kai ka ce ka yi ta ci, ga biliyoyin nan a aje maka kawai ka daina zuwa ko ina, ita ci, ba cinye zai ba. Da shi da ‘ya'yansa da jikokinsa da tattaɓa kunnensa da inhihinsa da ba cinyewa za su yi ba, amma ya sata. Kuma ka ji shi ana rigima da shi, ana kokowa da shi a wani guri can ma yana son ya ƙara satowa. To wannan ya yi imani zai mutu, ya yarda zai mutu, ai kamar wanda bai yarda akwai mutuwa ba. To kaga ashe irin masu wannan tunanin ya kamata a ƙarfafa musu maganar mutuwan nan. Innakum ba'da zalika lamayituna, za fa ku mutu tabbas tabbas. Thumma innakum yawmal qiyamati tub'athun, sannan za a tashe ku ranar gobe kiyama. Saboda haka akwai sakamako.
Ba haka rayuwar za ta tafi a banza ba, za a tashe ku, bayan an tashe ku kuma za a yi muku sakayya, wanda ya mai kyau ya ga mai kyau, wanda kuma ya mara kyau ya ga sakamako mara kyau. Allah ya kiyashe mu. Lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure kuma Allah ya fi mana. Sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.